Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. Manya-manyan baƙi da suke zaune a wannan babban bigire mai albarka, Madahun Bauchi, a Sheikh Said Muhammad Nasiruddin Sudani, tare da Sayyidi Malam Abubakar Garba Kagama, ɗaya daga cikin kalifofin Maulana Sheikh Sharif Rabiu Usman Baba, tare da sauran sha'irai rijalan wa nisa'an, kibaran wa sigaran, da sauran 'yan uwana masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, alhamdulillah, cikin dukkanin neman uzuri a gurguje ga yanayin lokaci mun zo mun samu manya-manyan sha'irai bisa sha'ani irin na tafiya muna kan hanya, muka roƙa alfarma daga jikin mintoci na wa'innan bayin Allah a san mana ko minti 15 ne zuwa minti 20, mu ma mu ɗiba albarkan da ake samu a gurin maulidin manzan Allah. Duk ba za mu ce za mu sa albarkan bakinmu ba. Shi gurin maulidin manzan Allah duk wanda ya zo to ba ya zo ya tofa albarkacin bakinsa ba ne, a'a ya zo ne ya ɗiba albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To alhamdulillah mun zo mun samu yan uwa sha'irai muddahun nabi suna ta yaba mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suna ta ambatan baiti wanda yake sa mana tsimi a cikin zuciyarmu, wanda wa'innan baitotin idan muna ji suna tunatar da mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suna tunatar da mu zamanin annabi da yanda annabi ya rayu da sahabbansa, da yanda annabi ya rayu da mawaƙansa. A gurguje saƙon da nake so na isar da shi a wannan guri, sabida la'akari na lura mafi yawanci 'yan uwana sha'irai a cikin manzan Allah sun fi kowa yawa a nan gurin, duk da cewa mu ma sha'iran ne, mu ma muna ƙoƙartawa gurin yanayin irin shi'irin namu. To amma saƙon da za mu isar a nan gurin wa 'yan uwa sha'irai, waƙa wata aba ce mai matuƙar girma wanda tun a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waƙa tana daga cikin alwasa'ilu da'awal islamiyya, tana daga cikin tsanin abin da ake da'awan musulunci da shi. Shaksiya ɗaya daga cikin mawaƙan annabi Muhammadu mu ɗauka misali mu ce Hassanu bin Sabitin. Hassanu bin Sabitin yana daga cikin mawaƙan annabi Muhammadu, yana daga cikin wanda annabi ya sa aka kafa masa mimbari a cikin masallacin manzan Allah, wanda shine annabi da kansa yake ce masa Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, ya Allah ka ƙarfafa Hassanu bin Sabitin da mala'ika Jibrilu. Lokacin da Qurayshawa suka zambaci annabi Muhammad, sai Hassanu bin Sabitin ya ce ya Rasulullahi ka yi min izini ni ma in yi waƙa i zambace su. Sai annabi ya ce masa Hassanu, ai in ka zambaci Qurayshawa ka zambace ni, ni ma ba Qurayshe ne ai. Sai Hassan ya ce ya Rasulullahi sa'asulluka minhum kama tusallu sha'aratu min al-ajini. Ya Rasulullahi wallahi ka bari zan zambace su kuma zan zare ka a cikin su kamar yadda ake zara gashi a cikin kulli. To wannan Hassan bin Sabit na daga cikin ash-shu'ara'ul muqaddarimina, ma'ana mawaka wanda suke zamani biyu, sun yi zamanin jahiliya kuma sun yi zamanin manzon Allah. Ya shekara 60 a jahiliya, ya shekara 60 a musulunci. Kafin Hassan bin Sabitin ya musulunta, hadiyya aka tara masa aka ce masa ya je ya zambaci manzon Allah. Shi kuma al'adar mawaƙi ba zai zambaci abin da bai gani ba, ba zai yafi abin da bai gani ba.
Hassan bin Sabitin yana yawo a cikin garin Madina, yana neman ina Annabi Muhammadu yake. Yana yawo kwararo lungu, yana yawo, yana so ya ga Annabi domin ya zambaci Annabi. Aka ce wata rana yana yawo a cikin garin Madina, sai ya biyo wani kwararo, yana yankowa wannan gurin sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hassanu yana ganin manzon Allah kawai sai kwarjinin Annabi Muhammadu ta buge shi. Maimakon Hassanu ya fara zambatan manzan Allah, kawai sai Hassanu ya bige da ambatan manzan Allah, yana yaban Annabi Muhammadu. Fa misluka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Ya fazo zai zambaci manzan Allah ne, an tara masa hadiya, amma ganin Annabi Muhammadu kawai sai ta kawar da wannan maganan zambatan kawai. Sai ce fa misluka lam tara qattu aini, wallahi idona bai taba ganin irin ka ba ya Rasulullah. Wa ajmalu minka lan talidin nisa'u, kyakkyawa kaman kamata ba su taba haihuwarsa ba ya Rasulullah. Sai ya ce kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Ya Rasulullahi, Allah ya halice ka baka da wani aibin da ɗan adam dai zambata, ka annaka qad kulikta kama tasha'u, kaman Allah ya halicce ka yanda kake so ne ya Rasulullah.
Ƙara lafiya.
Shi annabi ba, ɗan adam yana ganin annabi, to kafin ya samu nutsuwa ya fara yaban annabi, to sai kwarjinin manzan Allah ta kama shi. Abinda Imamul Alfazazi yake cewa bahiyun mahibun lam tu'ayinhu muqlatu minan nasi illa shaffaha ar-ru'b wal hubb. Yace annabi kyakkyawa ne, ya ce amma fa annabi abun tsoro ne wallahi. Annabi kyakkyawa ne, saboda annabi Allah ya haɗa masa jamala da jalala. Jama'ata wajudan haibatan wa jalala, wa absartu minza bahjatan wa jamala, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun, fa anta atammul mursalin kamala ya Rasulullah. Annabi Allah ya haɗa masa jamala da jalala. Da Allah ya haɗa wa annabi jamala da jalala, sai annabi ya zama atammal ka'inati wa ajmalul makhluqati. Ma'ana ga jazbiya ga dafi'iyya. In kaga annabi ya maka kyau, to kana matsowa kusa da manzan Allah, kwarjini da gizon manzan Allah zai bigi fuskarka. Shi yasa mata suka jarabtu da Annabi Yusufa, saboda shi Annabi Yusufa jamala aka bashi, ba a bashi jalala ba. Shi kuma annabi an haɗa masa jamala da jalala. In annabi ya maka kyau daga nesa, to in ka matso kusa da manzan Allah, kwarjinin annabi ba da ta bari ka matsa kusa da manzan Allah ba. Shine ma'anan bahiyyun mahibun lam tu'ayinhu muqlatu minan nasi illa shabbaha ar-ru'b wal hubb. To muna magana akan Hassan bin Sabit, wanda shi mawaki ne, sha'irin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Mu koma shaksiya na biyu a gurguje, zan yi magana akan shaksiya guda uku ne. Shaksiyar mu na biyu shine Ka'ab ibn Zuhair. Ka'ab ibn Zuhairin shi ma mawaƙin manzan Allah ne. ‘Ya'yan Zuhairu bin Abi Salma ne. Zuhair bin Abi Salma wa shi ma sha'iri ne daga cikin mawaƙan jahiliya. Akwai wanda ake ce musu ashabul mu'allaqati ko? To shi ma Zuhairu mawaƙi ne. Sai Allah ya azurta shi da ‘ya'yaye guda biyu, akwai Ka'abu, akwai Bujairu. Bujairu sai ya zo gurin manzan Allah sai ya musulunta. Da Bujairu ya musulunta, sai ran Ka'abu ya ɓaci. Ka'abu ya zagi Bujairu a cikin waƙansa, sai ya haɗa da zagin manzan Allah. Shikenan sai annabi ya ce to a je a nemo Ka'abu hayyam an mayitan a kawo shi. Hankalin Ka'abu ya tashi, sai Ka'abu yana so ya zo gurin manzan Allah ya yi kamun kafa da manzan Allah, ya rasa yadda zai yi. Sai Sayyidina Abubakar ya ce hikima ɗaya da za ka yi shine ka je ka lulluɓe fiskanka da mayafi, a kamo ka kaman makaho a maka jagora zuwa gaban manzan Allah. Amma kar ka bari sahabban nan su ga fiskanka. Wallahi in ka bari sahabban annabi suka ga fiskanka sai sun sare wuyanka ko a gaban manzan Allah ne. Ka'abu ya je yayi lulluɓu irin na buzaye, ya lulluɓe fiskansa, aka zo da shi gaban Annabi Muhammadu. To dama abin da ya shirya kafin ya zo gaban annabi ya rubuta kasida mai suna Alburda. Yana zuwa gaban annabi, sahabbai suna ta kallo suka ce to wannan wani bako ne ya zo da lulluɓaɓɓiyar fiska. Yana zuwa gaban annabi kawai bai sauke mayafin ba, sai ya faɗi a gaban manzan Allah, kawai sai ya fara baitoti.
Banat su'adu fa qalbi al-yawma matbulun mutayyamun israha lam yubda maqbulu fama su'adu gadatul baini izrahalat illa aganna gadida tarfi makulu. Yana ta yaban Annabi Muhammadu. Su sahabbai ba su san wane ne ba ne, har ya zo gurin da yake cewa umbi'tu anna Rasulallahi aw adani wal afu inda Rasulallahi ma'mulu. Yace na ji labari a garin Madina Annabi ya ce a nemo ni a kashe ni, amma yau gani na zo gaban manzon Allah, wal afu inda Rasulallahi ma'mulu, innar rasula la nur yustada'u bihi muhannadun min suyubillahi maslulu. Aka ce Annabi ya tashi ya cire bargon da take jikinsa ya ba wa Ka'abu. Annabi ya cire bargon da yake jikinsa ya ba wa Ka'abu. To kaga wannan Annabi yana nuna maka matsayin sha'iri mai yaban manzan Allah. Hatta kai cewa Annabi yana addu'a wa Hassanu, ɗazu muka karanta ko, Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Annabi kuma ya sa an kafa masa mimbari. Annabi ya ce masa la budda fuka. Kaga sha'iri ba ƙaramin mutum ba ne. A gurguje. To saboda haka wani sa'in saƙon da ake karɓa daga gurin sha'irai wallahi ba a karɓa a gurin malamai. Sha'iri ɗaya zai yi baiti guda ɗaya, wannan baiti sai ta kara da duniya baki ɗaya. Usulubin waƙa ya fi usulubin wa'azi isar da saƙo a wannan zamani. To ashe kaga sha'irai ya kamata su san cewa su ma fa wakilan Annabi Muhammadu ne, saƙon Annabi suke isarwa. Saboda haka shawara a gurguje, ‘yan uwana sha'irai, a koma makaranta, mu koma gurin malamanmu su karanta mana Alkasa'isul Mustafawiyya, su karanta mana tarihin manzan Allah, mu san wane ne Annabi Muhammadu. Misali ɗaya da zan ba mu, sha'irin da har yau a Najeriya ba yi irinsa da harshen Hausa ba, Sharif Rabiu Usman Baba. In yana yaban Annabi Muhammadu, da ka ji zauƙi yana kama zuciyanka, da ka san cewa wannan mai yaban annabin ba wai akan titi ya san Annabi ba, ya san Annabi ne a gaban malamai. Kuma in ka ji yana yaban manzon Allah, da ka ji yaban tana kama zuciyanka, saboda saƙo ne daga zuciyansa zuwa zuciyanka, ba wai daga fatan bakinsa ba ne zuwa kunnanka. Akwai sha'irin da zai zo yayi waƙa, har yayi waƙan nasa ya gama, babu zauƙin da zaka ji banda ƙaran sifika da waƙan fiyano kawai, saboda babu zauƙi, babu ilimi, babu karatu a ciki. Saboda haka a gurguje babu lokaci, yan uwa muna ba da shawara, muna mika kokon bara, lallai a koma gurin malamai a yi karatu domin a yi wannan aiki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al-abqari ta'allaqat rush bi azyalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ga yanayin ruwa, ga baki kuma mun zo mun shiga lokacin su, ayi haƙuri.
Alhamdulillah, mun gode shi.